Aljanu sun kira Malam Aminu Daurawa a waya don jin yadda ta kasance tsakanin malamin da aljanun. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun bayanan. Malam Aminu Ibrahim Daurawa shahararren malami ne na addinin Musulunci wanda ke zaune a cikin garin Kano. Wani abin mamaki, ko mu ce abin ban dariya, ko kuma mu ce abin ban haushi ya faru da wannan malami, inda wani ya kira shi a waya yake nuna masa cewa shi aljani ne, ya kira shi ne daga wata nahiya tasu. Sai aljanin ya fara da cewa, "Malam, mun yi wani taro ne namu na aljanu a saman dutse, sai muka ga cewa ya dace mu baka wani babban mukami, sannan zaka samu ɗaukaka a rayuwarka da arziki matuƙa. To amma kafin wannan muna so zaka sai ƙosai mai zafi kai sadaka da farko, sannan ka sayi Kur'anai su ma kai sadaka da sauran wasu abubuwa dai da yawa," wanda aljanin ya zayyano wa malam cewa zai siya ya sadaka. Sai malam ya ce, "To, na gode." Amma duk da haka wannan aljani sai ya ci gaba da shigowa malam da wasu bukatu wanda kai da ji ka san cewar 'yan damfara ne kawai. To dama a daidai lokacin da wannan ɗan damfara ya kirawo malam, yana tare da wasu abokansa su uku, har shi na huɗu, dukansu malamai. Shi wannan aljani ɗan damfara sai yake nuna wa malam cewar ai ya san inda yake ma yanzu haka, kuma ya san me yake yi. To malam sai ya ce masa, "To shikenan, ka faɗa min inda nake a halin yanzu kuma me nake yi." Sai ya ce, "Kayya kayya, ka fiye gaggawa yaro. To amma dai bara na gaya maka, yanzu haka kana tsaye ne kai kaɗai kuma da wasu kalar kaya a jikinka." Ya faɗi wasu kalar kaya wanda kuma ba su ne a jikin malam ɗin ba. To wannan mutane dai 'yan damfara ba sababbin mutane ba ne, tuni an daɗe da gano irin wannan damfara tasu da suke shirya wa mutane, kuma suna yin hakan ne ga mutane masu jarabar son kuɗi da kuma ganin cewar su sai sun yi kuɗi ba tare da sun sha wahala ba. Sai su yi amfani da wannan dama su kirawo ka su kwaɗaita maka wasu abubuwa, har su ɗan bugi cikinka da gaya maka wasu sirrika da zaka zaci cewar eh, da gaske aljanin ne. To fatan mu dai Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, kuma ya mana tsari da dukkan irin waɗannan mutane, ya ƙara kare mu daga sharrin su. Muna godiya da kallon tashar Gaskiya 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, don Allah ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sahihun labarai a duk lokacin da muka ɗora su.